A cikin labaran za a ji cewa Sanata Ningi ya ajiye mukaminsa na shugaban ƙungiyar sanatocin Arewa. Zargin badakalar naira miliyan 500 dangane da ba da tallafin rage radadi ya sake jefa zaman majalisar dattawa cikin hatsaniya. Ƙungiyar kasuwanci ta duniya ta kaddamar da dala miliyan 1.2 domin inganta lafiyar abinci a Najeriya. A ƙetare kuwa, Biden da Trump sun lashe zaɓen fitar da gwani na jam'iyyunsu domin tunkara zaɓen shugaban ƙasa a Amurka. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana wadda take zama ranar Laraba kenan, kuma 3 ga watan Ramadan shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 13 ga watan Maris na shekarar 2024 miladiya. Sai kuma a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Dan majalisar dattawa mai wakiltar Bauchi ta tsakiya, Sanata Abdul Ningi, ya ajiye mukaminsa na shugaban ƙungiyar sanatocin Arewa. Marabus ɗin Ningin ya zo ne bayan da majalisar dattawan ta kaddamar ta dakatar da shi na tsawon watanni 3 saboda ikirarin cewar an yi cushe a kasafin kuɗin shekarar 2024 na da naira akalla tiriliyan 3. Dan majalisar ya sanar da murabus ɗin nasa ne a wata wasiƙa zuwa ga sakataren ƙungiyar sanatocin Arewa. Ɗaya daga cikin waɗanda ke jagorantar ƙungiyar farar hula da ke bibiyar kasafin kuɗi mai suna BudgIT, mai suna Seun Anibede, ya bayyana cewa Sanata Abdul Ningi ya yi gaskiya cewa babu cikakkun bayanai akan wasu ayyuka da za a yi da wasu kuɗaɗe kusan naira triliyan 3.7 daga cikin kasafin kuɗi na naira triliyan 28.78 a shekarar 2024. Wani bindere wanda ya kasance, wato wanda ya bayyana cewar ya kasance wanda ya kasance bako a wani shirin gidan talabijin na ranar Talata, ya bayyana cewa kirarin sanatan Bauchi ta tsakiyar ya yi cewar Najeriya na gudanar da kasafin kuɗi guda biyu babu hujjoji akan hakan. Ya kuma ci gaba da cewar yayin da majalisar dattijan ke tafka muhawara akan al'amarin, ita ma ƙungiyar tasa na bi diddigin gaskiya dangane da batun da ya samo takaddama akan abin da ya shafi kasafin kuɗin, wanda ya bayyana cewa kuma abubuwan da binciken ƙungiyar tasa ya gano shine cewa Sanata Ningi ya yi gaskiya cewa cikin kasafin kuɗin naira triliyan 28.7 da ya zama doka, an gaza gano ayyuka da aka ware domin kashe kuɗi da ya kai naira triliyan 3 da ɗoriya a cikin kasafin kuɗin. To yayin da ake ci gaba da hakan dai, a wannan hatsaniyar ta barke a majalisar dattawa, wata sabuwar hatsaniyar ta sake kaurewa a majalisar dattawan ta Najeriya biyo bayan yadda Sanata Jarigbe ya fallasa rashin daidaito a rabon wasu kuɗi na tallafi ga sanatoci domin rabawa ga 'yan mazaɓarsu. Majalisar dai tana da tafka muhawara ne, tana tsakar tafka muhawara akan zargin da Sanata Abdul Ningi yake yi, sai shugaban, wato wanda ya kasance shugaban sanatocin ƙungiyar na Arewa, bayan wata zantawa da ya da sashen Hausa na BBC, zaman majalisar dai ya kara dagulewa yayin da Sanata Jarigbe ya bayyana cewar an baiwa sanatoci naira miliyan 500 a matsayin tallafi ga 'yan mazaɓarsu, yayin da waɗansu kuma aka ba su naira miliyan 200. Wannan fallasa dai bata yi wa sanatoci da dama daɗi ba, sai da aka yi ta hatsaniya inda shugaban majalisar dattawan Godswill Akpabio yake ta ƙoƙarin ganin ya sasanta tare da samar da kwanciyar hankali da kuma nutsuwa a cikin zauren majalisar. A wani mataki na tabbatar da tsaron ɗalibai da kuma malamai har ma da shugabannin makarantu na firamare da sakandare a faɗin ƙasar nan, har ma da manyan makarantu, rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta umarci kwamandodinta da su tabbatar da ganin sun ƙara faɗi da sintiri da suke a yankunan makarantun firamare da sakandare da ma manyan makarantu a faɗin jihar Kano. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, aka kuma aiko wa Arewa Rediyo, kwamishinan 'yan sanda Hussein Muhammad Gumel ya bayyana cewa rundunar ta yi hakan ne domin tabbatar da tsaro da kuma kakkaɓe ayyukan ɓata gari a fannonin ilimi a faɗin jihar Kano. Gumel ya buƙaci al'umma, musamman ma shugabannin makarantu da malamai da iyaye har ma da ɗalibai, da su riƙa taimakawa rundunar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro ta hanyar ba da haɗin kai da kuma ba da cikakken rahoto akan dukkanin wani abu da ba su amince ba.
To nan kuwa, kamfanin raba hasken wutar lantarki na Kano da Jigawa da kuma Katsina, KEDCO, ya bayyana cewa na'urar transformer guda akalla guda uku ne ake lalatawa a cikin 'yan tsukun lokacin nan a kowace rana, wanda hakan ke kawo cikas wajen samun wutar lantarki a sassa daban-daban na yankunan da kamfanin ke kulawa. A cewar babban jami'in kamfanin Jiya Abubakar Yusuf, ya ce al'amarin na faruwa ne a lokuta da dama, wanda har yake kai ga samun ɗaukewar wutar lantarki. Yusuf ya bayyana haka, ya bayyana kuma rashin biyan kuɗin wutar lantarki a matsayin wani abin da yake taimakawa wajen samun jan kafa da kuma kawo matsala wajen samuwar hasken wutar lantarki a faɗin yankunan da KEDCO ke ba da kulawa. Duk da fatan za a mana aikin gafara bisa wannan jinkiri na wannan murya ta jami'in kamfanin KEDCO, wakilinmu Victor Christopher ya rawaito cewa Yusuf ya buƙaci jama'a da su ƙara haƙuri, kasancewar kamfanin na ɗaukar waɗansu matakai da suka kamata domin tabbatar da ganin an samu ingantacciyar hasken wutar lantarki a faɗin yankunan. A rantsar da jami'an riko da kuma mataimakansu na karamar hukumar Garko, har ma da sakatare da kuma kansiloli a karamar hukumar ta Garkon da ke Kano. Yayin bikin dai an rantsar da Yawo Abubakar da Muhammad Sani Yarima a matsayin mataimakin wato kantoma da kuma sakatare na karamar hukumar ta Garko, har ma da kansiloli guda 14 na riko a karamar hukumar. Cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na karamar hukumar ta Garko, Jamilu Adamu, ya fitar, ya bayyana cewar hakimin Garko Alhaji Ado Abdullahi ya buƙaci jami'an rikon da su gabatar da ayyuka da za su tabbatar da ganin cewar sun samar da ci gaba da ake buƙata. To har yanzu dai a cikin labaran na barka da asuba, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya roƙi 'yan Najeriya da su jajirce kuma su yi wa ƙasar nan addu'a domin samun zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa. Yayi wannan roƙo ne a ranar Talata lokacin da ya bi sawun al'ummar musulmi a masallacin fadar gwamnati wajen halartar tafsirin Alkur'ani mai tsarki na watan azumin Ramadan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya bayyana buɗe tafsirin na shekara, ya buƙaci al'ummar musulmi akan su riƙa yaɗa alheri ga junansu tare da tallafa marasa ƙarfi a daidai lokacin da ya kamata, tare kuma da tabbatar da ganin cewar an samar da haɗin kai da ci gaba da ake fata. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin shugaba da kuma kwamishinoni na hukumar ma'aikata ta birnin tarayya Abuja. Shugaba Ahmed Tinubu dai ya naɗa Emeka Eze a matsayin shugaban hukumar ma'aikata ta birnin tarayya na Abuja. A wata sanarwa da ya fitar ranar Talata dai, daraktan yaɗa labarai a ofishin ministan babban birnin tarayya Abuja, Antonio Gulleye, ya bayyana ta Tinubun ya kuma naɗa kwamishinoni a cikin hukumar kula da ma'aikata ta babban birnin tarayya Abuja domin ci gaba da ɗorawa kan ayyukan da ake fata. To labaran barka da asuba ne ke zuwa daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Zama kuma iya kallon labaran namu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin mu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. To madalla mai sauraro, kada a shafa labaran barka da asuba ne ke zuwa kai tsaye daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za ma iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran namu zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda shugaban ƙasar Amurka Joe Biden da kuma magabacinsa Donald Trump dukkaninsu suka samu nasarar tsallakewa matakin cikin gida, inda suka samu nasarar zaɓen fitar da gwani na zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar nasu, bayan da aka tabbatar da cewa ana ci gaba da shirye-shirye na tunkarar babban zaɓe na ƙasar Amurka a watan Nuwamba. An tabbatar da cewar da a jihohi guda huɗu a can ƙasar Amurka da aka fafata, wanda suka kasance su ne kan gaba kuma mafiya rintsi a gudanar da zaɓen fitar da gwanin, dukkanin 'yan masu neman takarar sun samu nasara a matakin cikin gida na jam'iyyar nasu. An kuma tabbatar da cewar dukkanin jam'iyyar za su kara matsa kaimi domin ganin sun kammala shirye-shiryen da suka kamata na tunkarar zaɓen shugaban ƙasar na Amurka. To Najeriya ta samu nasarar samun wasu kuɗi na tallafi da suka kai dala miliyan 1.2 daga ƙungiyar ta kasuwanci ta duniya, wanda zai taimaka wajen bunƙasa samar da abinci a cikin gida da kuma ingantuwar samar da abincin. An da ya tabbatar da hakan ne a wani ɓangare na yunkurin tabbatar da inganta harkokin kiwon lafiya da kuma bunƙasa samar da abinci a cikin gida, kamar yadda ƙungiyar ta kasuwanci ta duniya ta bayyana yayin wani taro da aka Gudana a ranar Talata da take bayyana wato buɗe taron tare da sanar da wannan tallafi da Najeriya ta samu, shugaban ƙungiyar kasuwanci ta duniya wato WTO, Dr. Ngozi Okonjo-Iweala, ta bayyana cewar ana fatan Najeriya za ta amfana da waɗannan damammaki da suka shafi samar da abinci da kuma samar da waɗansu amfanin gona daban-daban da za su taimaka wajen inganta lafiyar abincin da ake buƙata tsakanin al'ummar ƙasar. Ta ɓangaren harkokin wasanni, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta yi waje da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto a matakin bugun da kai sai mai tsaron gida, wanda hakan ya ba ƙungiyar ta Arsenal damar kaiwa mataki na gaba na gasar Champions League da suka fafata a wasan da suka fafata a jiya Talata kenan, bayan da suka tashi wasa 1-1. An tabbatar da cewar a wani ɓangaren kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta samu nasara da ƙyar da jabin goshi, inda ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli da ci 3-1 a jiya Talata ita ma, wanda hakan ya bata damar kaiwa mataki na gaba a gasar da ake ci gaba da fafatawa. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya, amma kafin mai salama akwai maimacin kanansu. To tun da farko dai a cikin labaran an ji cewa Sanata Ningi ya ajiye mukaminsa na shugaban ƙungiyar sanatocin Arewa. Zargin badakalan naira miliyan 500 ya sake jefa zaman majalisar dattawa cikin hatsaniya. Ƙungiyar kasuwanci ta duniya ta ƙaddamar da tallafin dala miliyan 1.2 domin inganta samar da abinci a Najeriya da kuma tsarin kiwon lafiya. A ƙetare, Biden da Trump sun lashe zaɓen fitar da gwani na jam'iyyunsu domin tunkarar zaɓen shugaban ƙasar Amurka a watan Nuwamba. Gajen haƙuri shi yake kawo mai aka shuka. Gajen haƙuri shi ke kawo mai aka shuka, karin magana kenan a wannan ranar ta Laraba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.